Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Allon Sihiri kashi na 36 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya daidai inda jaruma Suhaila ta ci gaba da gudu a kan doki. A lokacin ne kuma ta lura da cewa Sarki Sharan ya suma, don ko motsi baya yi, kuma har a sannan jini na ci gaba da zuba a jikinsa. Nan fa ta ɗimauce, ta kurma uban ihu, kuma ta fashe da kuka, tana mai ƙara dokinta ƙaimin gudu, saboda gani take kamar kafin ta isa gidan sarautar Sarki Sharan zai mutu. Tun daga nesa da masu gadin ƙofar gidan sarautar suka hango jaruma Salat ɗauke da Sarki Sharan bisa doki cikin jini, sai suka ɗimauce suka buɗe ƙofar da sauri, kuma suka busa ƙaho alamar cewa ba lafiya ba. Ai kuwa sai dakarun gidan sarautar suka kama guje-guje da shirye-shirye, ana ɗebo makaman yaƙi don an zata yaƙi ne ɓarke. Jaruma Salat na isowa harabar turakar sarki, sai hadimai suka rugo suka karɓi sarki, aka higar da shi cikin turakar, kuma aka ruga aka kirawo likitansa. Har likitan ya gama ɗinke raunin da ke kan ƙirjin Sarki Sharan, aka sa masa magani, bai farfaɗo ba, kuma ba cikakken numfashi a ƙirjin nasa. Banda ma likitan ya tabbatar da cewa Sarki Sharan bai mutu ba, da kowa ya zata ya mutu ɗin. A wannan lokaci turakar Sarki Sharan ta cika da dukkan fadawansa da hadimansa. An yi jugun-jugun, wasu ma sun ɗan fara koke-koke, masu taurin zuciya ne ke zubar da hawaye kawai. Ita kuwa jaruma Salar kuka take ta yi sosai, tana zubar da hawaye mai yawa, al'amarin da ya sa kowa a wajen ya gane cewa lallai tana son Sarki Sharan. Bayan likita ya dubi gaba ɗayan hadiman sarki da fadawansa, ya ce akwai buƙatar kowa ya fita ya bar sarki daga shi sai masu yi masa hidima da jaruma Salar, domin su kaɗai yake buƙata a yanzu. Kada kowa ya ƙara shigowa wajensa har sai bayan ya dawo cikin hayyacinsa. Ko da haka sai kowa ya fice, aka bar jaruma Suhailat ita kaɗai zaune a gefen gadon da Sarki Sharan ke kwance. Ta ƙura fuskarsa idanu tana zubar da hawaye. Su kansa hadiman sarki fita suka yi suka tsaya a bakin ƙofar ɗakin suna jiran su ji an kira su domin aiwatar da wani umarni. Sai da dare ya raba a lokacin da jaruma Salat ta fara gyangyaɗi saboda daɗewar da ta yi a zaune gami da gajiya, sannan Sarki Sharan ya farfaɗo daga dogon suman da ya yi. Ko da ya buɗe idanunsa a hankali ya ga Salat zaune a gabansa gyangyaɗi a gabansa tana gyangyaɗi, sai farin ciki ya lulluɓe shi bisa ganin cewa lallai jaruma Salat ta damu da rayuwarsa, tun daga shi ma ta kasa tafiya ta bar shi. Kamar farki jaruma Salat ta ji an kirawo sunanta, "Suhailat." Jaruma Salat ta farka firgi, ta dubi inda Sarki Sharan ke kwance. Ai kuwa sai ta kamu da tsananin mamaki, domin ganinsa ta yi zaune ya ƙura mata idanu yana murmushi. Cikin tsananin farin ciki jaruma Salat ta yunƙura za ta rungume, sai suka ji an ƙwanƙwasa ƙofar turakar. Wani hadimi ya ce, "Ya shugabana, ga mahaifin jaruma Salat ya zo duba ka, ya fi sa'a 4 tsaye a ƙofar ɗakin nan yana jiran ka tashi." Ko da jin wannan batu sai Sarki Sharan ya ce a buɗe masa ya shigo. Take hadimin ya buɗe ƙofar, sai ga Sadauki Zahar ya shigo, fuskarsa cike da annuri. Jaruma Salat ta miƙe tsaye ta ruga gare suka rungume juna cikin murna. Sannan ya janye jikinsa daga cikin nata ya matso gaban Sarki Sharan, ya risuna ya kwashi gaisuwa ya ce, "Barkanka da shallake harin mutuwa ya kai wannan sarki. Tabbas ka yi babbar sa'a da ya kasance saran da Sarki Bauzur ya yi maka a ƙirji bai taɓa ƙasusuwanka a ƙirjinka ba. Tsokar nama kawai ya dara, amma ka zubar da jini mai tsananin yawa wanda shi ya sa ka kusa rasa rayuwarka gaba ɗaya." Ko da gama faɗa hakan sai Sadauki Zahar ya juyo ya dubi jaruma Salat, fuskarsa a murtuƙe ya ce, "Amma ai duk laifinki ne ya ke ata, saboda me zaki fita farauta daji ba tare da kin je mini sallama ba? Shin kin manta ne cewa duk sa'ad da za mu fita farauta daji sai na shafa kanki? To ki sani cewa wannan shafar kai da nake yi wa dukkan jama'ar mu tsari ne nake baku daga dukkan tsautsayi. Yanzu ai shi kenan kin janyo mun yi asarar mutane shida, kin sa matayensu sun zama gwagware, ‘'ya'yansu sun zama marayu. Yanzu haka suna can gaban kabarurrukansu suna ta faman kuka. Ke kanki in ba dan Sarki Sharan ya nemi ki ya rasa ba, kuma ya tafi neman ki, da tuni Sarki Bauzur ya gama lalata rayuwarki, wataƙila ma ya kashe ki bayan ya gama buƙatarsa da ke. Ki sani cewa sau tari ƙarfin mutum da iya yaƙinsa ba shi ke ba shi nasara ba, akwai sa'a, sannan neman shawara gami da Aiwatar da wani lamari yana da matuƙar amfani da fa'ida. Ya sa ma aka ce aikin mai shawara baya ɓace masa, sai dai kawai ba sirri a ciki. Ina mai horonki da kada ki sake aikata irin wannan babban kuskuren da kika aikata. Lokacin da Sadauki Zahar ya zo na zancen, sai hawa ya zubo wa jaruma Salat, ta durƙusa bisa gwiwoyinta a gaban Sadauki Zahar ta ce, "Ka gafarce ni ya kai abba na, tabbas na yi nadama bisa wannan kuskure da na aikata. Ya abba na, kana ganin yanzu da me ya kamata na biya diyar mutanenmu shida da suka mutu?" Ko da jin wannan tambaya sai Sadauki Zahar ya ce, "Ba zan iya yanke hukunci ba yanzu, sai bayan mun isa dajin Darul Zuhur mun ga irin yanayinsa da kuma irin ni'imar da ke cikinsa. A can ne za ki biya diyar waɗannan mutane shida." Sadauki Zahar ya sake juyawa fuskan Sarki Sharan ya ce, "Ina yi maka fatan samun lafiya cikin kwanakin kaɗan domin ka cika alƙawarinka na tafiya tare da mu. Na barka lafiya shugabana." Ko da gama faɗin haka sai Sadauki Zahar ya juya ya fice daga cikin turakar, ya bar Sarki Sharan da jihar Masu Halal suna kallon junan cikin mamaki. Fitar Sadauki Zahar ke da wuya sai Suhalat ta sake matsa kusa da Sarki Sharan, ta dube cikin fara'a ta ce, "Ta yaya aka yi kasancewa rayuwata tana cikin haɗari har ka je ka kai min ɗauki? Tabbas in ba dan ka kai ba da tuni Sarki Bauzur ya gama lalata min rayuwata kuma ya karya alƙadari na. Lalle kana bi na babban bashi wanda ban san da abin da zan iya saka maka da shi ba." Sa'ad da Sarki Sharan ya ji wannan batu da jaruma Salat ta yi, sai ya yi murmushi sannan ya ce, "Ya ke tauraruwar taurari, ki sani cewa tun daga ranar farko da idanuna suka yi arba da ke, sai zuciyata ta kasance a tare da ke a koda yaushe. Don haka komai nisan da za ki yi daga gare ni, tamkar muna tare ne. Don haka ko kuɗa ne ya sauka a gangar jikinki sai na ji a jikina. Lokacin da na farka daga bacci da safe na neme ki na rasa, sai hankali na tayi kuma na ji zuciyata tana bugawa da ƙarfi. Bisa wannan dalili ne yasa na je na tambayi mahaifinki ko kin fita farauta daji. Take kuwa ya tabbatar min da hakan lokacin da shi ma hankalinsa ya dugunzuma saboda baki masa sallama ba kafin ki fita. Nan dai na kwantar masa da hankali, sannan na ruga cikin daji bisa doki ni kaɗai na ba zama neman ki, ina amfani da madubin tsafi na dan ganin inda yake. Ko da na ganki cikin daji kina yaƙi da waɗannan dakarun su mame, sai na ƙara doki na ƙaimun gudu domin na je na riske ku. Amma kafin na je, tuni Sarki Bauzur ya zo har ya sumar da ke, ya ɗauke ki ya ɓace da ke ɓat. Wannan shine yadda aka yi na riske ku a can gidan da ya kama haya na bayan gari. Muka fafata ƙazamin yaƙi ni da shi har na samu daman kai shi da ƙyar da siɗin goshi. Ya ki bar ƙaunata, ki sani cewa baki da wani abu wanda nake za ki biya ni da shi face ki kare martabarki da mutuncinki da na yi nake da zan yi miki, face na kare mutuncinki da martabarki, face ki bani soyayya da kuma ƙauna da gaskiya wacce babu algus a cikinta." Jin wannan batu sai jaruma Suhailat ta bushe da dariya. Al'amarin da ya mutuƙar ba Sarki Sharan mamaki kenan, ya ƙura mata idanu kawai. Daga can sai ta nutsu ta dube ta ce, "Ai labarin zuciya a tambayi fuska, kuma ko daga iya lokacin da na ɗauko ka a can gidan Sarki Bauzur da ya kamata da kuma yadda kuka fafata na dawo da kai nan gidan sarautarka kawo yanzu, na yi abubuwan da suka tabbatar da wa da kowa ni ɗin masoyiyarka ce ta haƙiƙa. Ni kaina a yanzu ni na tabbatar da cewa kai ne namijin da ya fi dacewa da ni a cikin duniya gaba ɗaya. To amma ta yaya za mu iya zama aure alhalin baka da?" Ko da Salat ta zo nan daidai nan da zancenta, sai muryarta ta fara rawa ta fashe da kuka, al'amarin da ya matuƙar kare zuciyar Sarki Sharan kenan. Take shi ma hawa ya zubo masa kawai, sai ya kamo hannun Salat ya riƙe ya ce, "Ya ke masoyiyata, ki sani cewa in dai akwai maganin wannan cuta ta a cikin wannan duniya, to fa duk inda yake sai na je na samo shi, ko da kuwa zan rasa rayuwata a tafarkin hakan. Ina mai jaddada miki cewa a shirye nake na haƙura da karagata, ƙasata, dukiyata, al'ummata da dukkan abin da na mallaka in dai zaki zamo abokiyar rayuwata. Jin wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe jaruma Salat, bata san sa'ad da ta rungume Sarki Shara a ƙirjinta ba, suka kankame juna suna zubar da hawayen murna. Sai da Sarki Sharan ya shafe kwana 11 yana kwance yana jinyar raunin da ke ƙirjinsa, sannan ya warke sumul. Likita ya kwance ɗinkin raunin, ya zama na cewa sai tabo kawai. A wannan rana ne Sarki Sharan ya ce ya sa aka yi gangamin taro a fada na jama'ar gari da dukkan fadawansa. Bayan fada ta cika ta batse, sai Sarki Sharan ya tsaya bisa mumbari da ke tsakiyar fadar, ya fuskanci jama'a a lokacin da aka yi tamkar mutuwa ta gifta, ya ce, "Ya ku jama'ar birnin Istanbul, kun sani cewa fiye da shekaru 20 baya aure ya gagare ni ba don komai ba sai saboda larura ta rashin lafiya. Kun sani cewa matsafa sun yi bincike sun gano cewa ba zan taɓa samun lafiya ba face na je gaban Abar bauta aljana Mauzuratul Shardila da ke can tekun birnin Hindu, na yi tsirara a gabanta. Sa'ad da na ji wannan jawabi na bokaye, sai na tubure na ce in dai sai na je gun jama'a sun ga tsiraici na sannan wannan buƙata za ta biya, to na haƙura da ita. Yau shekara 7 kenan da yin gardama ta. To ku sani cewa yanzu na sauya shawara saboda na jarabtu da son tauraruwar taurari kuma jarumar jarumai Suhailat bin Zahar. Ko da sarki Sharan ya zo nan a jawabinsa, sai fada ta ruɗe da shewa, aka kama yi masa tafi da jinjina har sai da ya ɗaga hannu sannan aka sake yin tsit. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Ma da littafin Allon Sihiri kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulango a har kullum, na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.